Majalisar Dokokin Jihar Kano ta tabbatar da rushe kujerun sarakuna biyar a jihar Kano, wato Sarkin Kano da Sarkin Gaya da Sarkin Bichi da Sarkin Ƙaraye da kuma Sarkin Rano. Hakan ya biyo bayan soke sabuwar dokar da ta kafa sarakuna biyar wadda aka ƙirƙira a shekarar 2019. A yanzu haka dai a jihar Kano babu sarki ko guda ɗaya sai wanda zaɓaɓɓen gwamnan Abba Kabir Yusuf ya naɗa. Yanzu haka dai Abba Kabir Yusuf ya aike wa masu zaɓen sarki da su kawo masa sunan wanda suke ganin ya dace ya zama sarki a jihar Kano. Tuni dai wannan labari ya mamaye kafafen sada zumunta, inda mutane da dama ke ta bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan batu. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu na rushe masarautu a jihar Kano. Shin yaya kuke kallon abun? Hakan ka iya canzawa tare da haɓaka ci gaban jihar Kano, ko kuma ya kuke kallon wannan abu? Allah isa mu dace, Allah ka albarkaci jihar mu ta Kano, ka ba mu shugabanni na gari, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Amin summa amin.